Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 19 da kuma 22.
Ka misali.
Mai sauraro, barkamu da hantsi da fatan mun waye gari lafiya. Ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Gwamnatin Najeriya ta sanar da nasarar kashe 'yan ta'adda sama da 13,000 a cikin shekaru 2 da suka gabata. Amurka na shirin fara girke 'yanci ranar Afirka da suka shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba a Libya. Hakanan za ku ji cewar shugabannin duniya na ci gaba da nuna damuwa game da yadda tsamin dangantaka ke ƙaruwa tsakanin ƙasashen India da Pakistan. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Najeriya ta sanar da nasarar kashe 'yan ta'adda 13,543 yayin da ta kama 17,469 daga watan Mayun shekarar 2023 zuwa watan Fabrairun wannan shekarar. Haka zalika an ceto mutanen da aka yi garkuwa da su da suka kai 9,821, yayin da kuma 'yan ƙungiyar Boko Haram da ISWAP da iyalansu 124,408 suka miƙa wuya. Ministan tsaron Najeriya Muhammad Badaru Abubakar ne ya shaida hakan a Abuja, inda ya kuma ce an ƙwace bindigogi 11,118 da harsasai 252,596. Ga dai ƙarin bayanin da ministan yi wa wakilinmu na Abuja Muhammad Sani Abubakar.
Na ba da alƙalaman 'yan ta'adda da 'yan jihadi da aka gama da su, da kuma wanda aka kama, da kuma iya mutanen da muka yi ƙoƙari aka saki. Kuma na ba da lissafi na jigajigan jigon 'yan ta'addan nan manya-manya wanda su ma aka gama da su, wanda ba a taɓa yin irin wannan ba, irin su Ali Kawaje, Halilu Sububu, Buharin Yadi, ga sunan da yawa. In kuka binciken me yake faruwa a Mali, a Burkina Faso, a Niger da Chadi, irin ƙarin ta'addancin da yake faruwa, wannan ya sa ya shigo mu muma. Kuma a da muna haɗuwa mai aiki tare, to saboda wannan abu da ya canja, wannan aiki tare ya yi rauni. Amma yanzu muna farfado da tattaunawa tsakaninmu da su a ci gaba da dunkulewa wuri ɗaya domin faɗa da 'yan ta'addan nan.
Ministan tsaron Najeriya Muhammad Badaru Abubakar kenan. To kamfanin haƙo mai na ExxonMobil ya tabbatar da shirinsa na zuba jarin dala Amurka biliyan 1 da miliyan 500 a ɓangaren haƙo mai na cikin ruwa a Najeriya cikin shekaru 2 masu zuwa. Shugaban kamfanin a Najeriya ne ya sanar da hakan lokacin da ya kai wa shugaban hukumar kula da albarkatun man fetur ta Najeriya Injiniya Gbenga Kolo Molafe ziyara. Aikin dai wanda za a fara a zango na biyu na wannan shekarar da kuma kammala shi a cikin shekarar 2027 zai fi mayar da hankali ne wajen farfado da haƙo rijiyar mai ta Usan. To duk dai daga Najeriyan, iyalan mafarautan jihar Kano da aka yi wa kisan gilla a garin Uromi na jihar Edo sun koka kan rashin samun wani tallafi, wato wani takamaiman bayani a game da haƙoƙin 'yan uwansu kwanaki 40 bayan faruwar lamarin. Yayin wani gangamin addu'a da zanga-zangar lumana da suka gudanar jiya Laraba a garin Kibiya da ke wajen birnin Kano, iyalan mafarautan sun miƙa kokensu ga shugaban ƙaramar hukumar domin miƙawa gwamnatin jihar Kano. Wakilinmu na Kano Abubakar Abdulkadir Ɗan Gambo na da ƙarin bayani.
Wakilin iyalan mamatan Malam Haruna Ilyasu ya ce tsawon wannan lokaci da aka ɗauka suna zaune ne a cikin duhu ba tare da sanin inda aka kwana ba kan batun haƙoƙin na 'yan uwansu.
Yau cikamakin kwana 40 kenan. Har yanzu mu a matsayinmu na iyalan wannan mamata ba mu san ina aka kwana ba, ba mu san ina aka tashi ba. To ina za mu kai rayuwa waɗannan bayan Allah? Muna kira da gwamnati babban murya ta gaggauta ɗaukar mataki da bi mana haƙoƙin uwanmu.
Malama Hauwa Isa na daga cikin matan waɗanda aka kashe kuma ta buƙaci yin adalci kan abin da aka yi wa mazajen nasu.
Saboda haka muke fata a yi musu dai, har yanzu dai ba mu haƙura akan abin da za a yi musu akan mazajenmu, abin da suka yi mana ba mu haƙura ba. Sakamakon abin da za a yi musu, mu dai burin ya cika dai abin da suka yi mazajen nan namu su ma a yi musu.
Awalu Abdullahi Tarai shine shugaban ƙaramar hukumar ta Kibiya wanda masu zanga-zangar suka gabatar wa ƙorafi. Ya kuma bawa iyalan mamatan tabbacin cewar zai miƙa kokensu.
Kuma na tabbatar musu da cikakken haɗin kai da zan ba su ko ƙaramar hukuma za ta ba su saboda neman haƙƙinsu. Zan kuma ɗauki kokensu Kaiwa gwamnatin jiha domin ta fita musu da haƙƙinsu na diya.
Daga ƙarshe an gudanar da addu'o'in cika kwanaki 40 da rasuwar mamatan tare da ɗorewar zaman lafiya a yankin. Abubakar Abdulkadir Ɗan Gambo, Kano, RFI Hausa.